Alaikum, barkamu da wannan lokaci da kuma saduwa da ku a cikin shirin na Tumbin Giwa. Shirin da kan zo muku ɗauke da bayanai haɗi da rahotanni akan lamarin da ka wakana a wannan jiha da masu jihohi da ke ƙasar nan da kuma wasu sassa na duniya. Da cikin shirin yau dai za ku ji cewar gwamnatin jihar Zamfara ta ba al'ummar ta damar sayan bindigogi domin kare kansu daga har-haren 'yan bindiga. Haka ma gwamnatin jihar ta ƙaddamar da wata runduna ta 'yan ƙato da gora, wato JTF, domin taimakawa jami'an tsaro wajen yaƙi da 'yan ta'adda a jihar ta Zamfara. Haka ma a cikin shirin za ku cewar gwamnatin jihar Zamfara ta tabbatar da dokar kisa ga masu kai rahoto ga 'yan ta'adda da wasu 'yan ta'addan kansu da kuma masu yin tsafe-tsafe. Muna kuma ɗauke da taron da ƙungiyar matan 'yan sanda ta yi a garin Abuja. Don haka sai a biyo mu domin ganin su. Tare da ni Yahaya Buhari Bungudu. To madalla, barkamu da dawowa. Gwamnatin jihar Zamfara ta ba al'ummar jihar damar mallakar bindigogi domin kare kansu daga hare-haren 'yan bindiga.
Bisa ga wannan dalili ne ya sa gwamnati ta ga ya zamo wajibi gare ta ta ƙara zafafa matakan da take ɗauka domin ƙara ingancin tsaro na wannan jiha, yadda za a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali da lumana da kuma ƙarin wadatar abinci. Don haka gwamnati ta ɗauki waɗansu tsauraran matakai da suka haɗa da na ɗai, ba al'umma dama da su mallaki wato makamai waɗanda za su kare kansu. Gwamnati a shirye take ta taimaka ma al'umma don su mallaki makamman ta hanyar da ta dace. Tuni gwamnati ta yi tsari na bayar da takardun cikewa domin neman wannan makamai, kuma za a aike da waɗannan takardu, wato form, a kowace masarauta da muke da su cikin masarautunmu 19.
Haka ma satin da ya gabata, gwamnan jihar Zamfara Bello Matawallen Maradun ya kaddamar da rundunar ƙungiyar 'yan ƙato da gora, wato CJTF, a jihar Zamfara. Wakilinmu Ali Bulala na kalle da rahotonsa akan kaddamar da wannan ƙungiya din.
Mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Matawalle ya kaddamar da haɗaɗɗiyar ƙungiyar kare al'umma ta jihar Zamfara, wato Civilian JTF, daga barazanar 'yan bindiga da ke addabar al'ummar jihar Zamfara. Ita wannan haɗaɗɗiyar ƙungiyar za ta ƙunshi ƙungiyoyin da suka haɗa da 'yan banga, 'yan tauri, 'yan sa-kai da za su yi aiki kafaɗa-kafaɗa da jami'an tsaron jihar Zamfara ƙarƙashin kulawar gwamnatin ta jihar Zamfara. A wata majiyar.
Mu za mu yi abun ne a ilmanci, shi yasa muka kafa wannan rundunar da mun kai ta taimako na waɗanda za su rinka ba da tallafi na gaugawa. Ko muka ce kowane gari, emirate kenan, masarauta, za a ɗauki mutum 500. Mutanen 500 akwai fom da za a ba su wanda har sarkin gari da kowa sai sun sa hannu sun tabbatar da mutanen ingantattun mutane ne kuma ba su da wani record na kiriminanci ko wata illa gare su. Za su sa hannu sun yadda da su, in wani abu ya faru shi wannan wanda ya sa hannu to shi za a kamawa. Saboda haka dole a zo Zamfara a yi masu training mutane in dai da gaske ana son yaƙin ya kare, sai idan su da masu magana ba su son yaƙin ya kare. Idan yau Allah ba da sa'a aka ci karhin ta'addanci za Zamfara, to ina tabbatar maki an ci karhin ta'addanci da ake a arewacin Najeriya. Me yasa ake sake? Me yasa ake wasa? Me yasa ake sanyi ga kawo mutanen da za su kawo ƙarshen wannan matsala a jihar Zamfara? Idan Maiduguri abu ya sauƙi, a ɗauko motocin Maiduguri a kawo su Zamfara. Yanzu na tabbatar maki Zamfara ba mu da tankar yaƙi ko ɗaya. Sannan to a ce ana yaƙi. Ta ina? Ya kamata mu faɗa mu kanmu gaskiya. Zan yi fighting to the end of my blood saboda tabbatar da tsaro ga al'ummata. Dole ne.
Ƙarshen rahoton kenan, Ali Bulala Gusau, Tumbin Giwa daga Gusau.
Gwamna Matawallen Maradun ya tabbatar da dokar kisa ga masu ba da rahoto ga 'yan ta'adda da kuma 'yan ta'addan kansu da masu garkuwa da mutane da kuma matsafa. Kamar yadda wakilin Musa Abubakar ya aiko mana.
Gwamnan jihar Zamfara, Dr. Bello Matawallen Maradun, ya sanya hannu da tabbatar da dokar da 'yan majalisar dokokin jihar ta yi na kisa ga waɗanda aka kama da hannu cikin yin bandit, masu garkuwa da mutane, da masu ba 'yan bandit rahoton sirri a Zamfara.
Matawallen Maradun ya sanya ma dokar hannu ne bayan shugaban majalisar dokokin jihar Mu'azu Magarya ya gabatar masa da dokar a gidan gwamnati da ke Gusau.
Allah da ya gwada mana wannan ranar mai mahimmanci, wadda kuma yau muka taru a nan domin wani muhimmin al'amari wanda na saka hannu a kan shi. Wannan takardu da majalisa ta yi kuma na saka hannu yau yana ɗaya daga cikin matakan da gwamnati ta ɗauka domin kawo ƙarshen matsalar wannan ta'addanci da ya addabi jihar Zamfara. Mun kai bill a majalisa domin yin dokoki waɗanda za su ba gwamnati kariya akan duk wani mataki da ta ɗauka akan nan ta'adda. Yau cike da Allah, wayannan takardu da muka kai an dawo mana da su, kuma sun yi su kamar yadda doka ta tanada, kuma na saka hannu. Wannan dokoki sun haɗa da hukunce-hukunce na wayannan 'yan ta'adda. Akwai hukunci wanda majalisa ta yi yadda da shi na cewa idan kidnapper, wato masu garkuwa da mutane, ko masu ba da bayanai na sirri a ta a ɗauki wani ko a ɗauki wata, ko kuma masu kashe mutane, wannan doka ta tanadi hukunci na kisa. Sannan kuma da waɗanda ke sarrafa ɗan adam, wato kenan cultism, waɗanda suna amfani suna shan jinin mutane da sauran part na jikin mutane, shi ma doka ta tanadi kisa ga wannan dokar da sama hannu. Sai kuma waɗanda ke ba da bayanai na sirri na a sato shanu ko kuma su tahi su ɗauki shanun mutane, idan an kama su, su kuma abinda doka wannan tacce za su yi gidan yari na ɗorewar rayuwarsu. Wannan doka yau Allah subhanahu wata'ala ya samu ta hannu. Don haka ina roƙo ga al'ummar jihar Zamfara su ba da haɗin kai kamar yadda muka sa kwamitota na cewa a ba da bayanai na masu ba da sirri ga 'yan ta'adda da suke ɗaukar mutane suna kashe su ko suna karɓar kuɗin fansa. Yau za mu kafa akwati a gaban gidan gwamnati wanda duk mai wannan korafi, kamar yadda muka yi alkawali cewa ba sai an san kowa ne ba, illa ya ji tsoron Allah, ya sani duk abin da ya kawo gobe Allah zai tambaye shi. Za a saka sunayen waɗanda an ka tabbatar da informers ne a sa cikin wannan akwati. Za a rinka buɗe wannan akwatin duk safiya a ga abin da ke ciki, kuma za mu yi amfani da wannan. Saboda haka idan kunne ya jiya, jiki ya tsira. Na gode.
Shi ma shugaban majalisar dokoki Mu'azu Magarya ya bayyana cewa sun yi waɗannan dokokin ne don samawa al'ummar jihar Zamfara mafita mai ɗorewa. Ƙarshen rahoton kenan, Nasir Ahmad, Al'umma TV.
Ƙungiyar matan 'yan sanda ta ƙasar nan da ƙasin jagorancin uwar gidan Sufeta Janar na 'yan sandan Najeriya sun yi taro a garin Abuja. Daga Abuja ga wakilinmu Ali Bulala.
Da take jawabi a wajen taron, shugabar ƙungiyar ta ƙasa kuma matar Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya, Hajiya Hajara Alkali Baba, ta ce taron an shirya shi ne saboda a yi bayani akan abubuwan da suka shafi ayyukan ƙungiyar a shekarar da ta gabata na ci gaban rayuwar matan 'yan sanda da suka hada da marayu da matan da aka kashe mazansu aka mai da su zawarawa, inda shugabar ta taka rawa wajen kula da iliminsu da kula da lafiyarsu da abubuwan da ya kamata su sani na ci gaban rayuwarsu ta yau da kullum. Haka kuma taron ya ƙunshi ƙudurin shugabar na samar da rijiyoyin murtsatse da tankunan ruwa a barikin 'yan sanda da kuma babbar cibiyar kasuwanci, gyara makarantu da kyautata sakatariya ta ƙungiyar. Haka a wajen taron an zaɓi uwar gida Mrs. Faustina Ngozi Ebunike a matsayin coordinator ta matan 'yan sanda da suka kwanta dama. Ƙarshen rahoton kenan, Ali Bulala, Tumbin Giwa, Al'umma TV, daga birnin tarayya Abuja.
Yanzu kuma bari mu juya jamhuriyar Nijar, inda rundunar tsaro ta Nijar ɗin ta kama wasu 'yan ta'adda da ake zargi da fashi da makami da kuma safarar makamai zuwa Najeriya.
Rundunar jami'an tsaron 'yan sandan ta jihar Maradi ta bayyana cewa waɗannan mutane ga dukkan alamu sun shafe tsawon lokaci suna cin karensu ba babbaka ta hanyar fashi da makami da kuma uwa uba safarar makamai zuwa makwabciyar ƙasa tarayyar Najeriya. An dai cafke waɗannan mutane guda bakwai ne tare da waɗansu kayayyaki da suka haɗa da bindigogi ƙirar gida da harsashai da yawansu ya tasamma 1,217, sai kuma zunzurutun kuɗi miliyan 2 na naira da kuma kuɗaɗen sefa miliyan 1 da jika 700, sai kuma tarin waɗansu wayoyin salula. An gabatar da waɗannan mutane guda bakwai ne a gaban magabata na jihar Maradi. A lokacin da yake bayyana yadda suka kame waɗannan mutane, kwamishinan 'yan sanda na jihar Maradi, Amadu Mosi, ya bayyana cewa babban dilan ko kuma jagoran wannan tawaga na zaune ne a tarayyar Najeriya. To sai dai kuma ya haɗa baki da waɗansu mutane ne waɗanda ke zaune a nan ƙasar jamhuriyar Nijar.
C'est toute une chaîne qui est mise en place par un des chefs de bandits armés qui se trouve de l'autre côté du Nigeria.
Ya ƙara da cewa bincikensu ya kai su ga cafke waɗannan mutane guda bakwai, kuma a halin yanzu haka suna ci gaba da zurfafa bincike don gano ko akwai ragowar waɗanda ke da hannu a wannan lamari na safarar makamai.
Le principal fournisseur et les autres intermédiaires.
A lokacin da yake jawabi a gaban manema labarai, gwamnan jihar Maradi, Injiniya Shebu Abubakar, ya bayyana damuwar shi dangane da yadda aka samu 'yan Nijar da hannu cikin wannan al'amari.
Gashi an kama mutum bakwai, ga su mutanen ga bakwai, abin da suke yi, ga shi dai makaman da aka samu ga hannuwansu, ga kuɗin da aka samu ga hannuwansu, ba su da wani abu sai kaso mutuwa, suna kashe mutane tun da shine magana, suna ɓaci arzikinsu. Ko mutanen ga 'yan Nijar na ga su mun san su, kuma cikin ƙasar da suke. To ya kamata ga abu ya kamata ku bar shi. Lalle yanzu kun shiga hannun iko, kuma iko dole shi muku shari'a da ya kamata, tunda iko bai kamata shi saka zance a kan shi ba. Ne kuma waɗanda ke wannan abu, in kun san su, to ku taimaka mana kukan ku da aka kama a tsaida su.
Ganin haka ne ma gwamnan jihar ta Maradi ya yi kira ga al'umma na su ci gaba da taimaka ma jami'an tsaro domin kakkaɓe dukkanin waɗansu masu mummunan tabi'a a cikin al'umma ta hanyar kwarmata dukkanin wani wanda ba a yarda da lamarin shi ba.
Masu kallon mu gadda a shagala an tare da shirin Tumbin Giwa daga gidan talabijin na al'umma da ke nan Gusau a jihar Zamfara, Najeriya. Idan muka sake komawa Nijar ɗin, za ku cewar shugaban ƙasar Nijar Muhammadu Bazoum ya kai wata ziyara ga dakarun ƙasar da ke barikin soja na Difa. Kamar yadda wakilin Deutsche Welle Gazali Abdu Tasawa ya ba da rahoto.
Dakarun rundunar tsaro mai lamba 5 ta ƙasar Nijar kenan a lokacin da suka tarbi shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum a yayin ziyarar da ya kai musu a barikin tasu da ke a birnin Difa, domin jinjina musu da kuma kawo musu goyon baya kan jarumtakar da ya ce suna nunawa a fagen dagar yaƙi da Boko Haram, shekara ɗaya bayan sabbin matakan tsaro da kayan aiki da ya tanadar musu jim kaɗan bayan hawansa mulki.
Na gode muku ƙwarai. Allah ya saka muku da alheri. Kun yi aiki mai kyau. An kai muku hari sau biyu, sau biyu kuka dage kuma kuka yi nasara. Za mu mai da gari 45, za ku kula da su. Bara mun mai da wa'yansu, amma barayi suna zauwa sun dame su. Wannan gamin mun san ya ƙare. Za mu ba ku makamai wanda suka dace. Yanzu ma kuna da su, amma za mu ƙara su har mun kawo su insha Allahu. Kuma insha Allahu za ku yi nasara. Allah ya kare ku, Allah ya kiyaye ku.
Su ma dai matan sojojin ƙasar Nijar da suka zo tarban shugaban ƙasa sun bayyana farin cikin su a game da nasarorin da suka ce mazajen nasu na samu a yanzu a fagen daga.
Mun samu kwanciyar hankali da mu da iyalinmu da mazajenmu, tunda mata diya da ba sa zama can gida suke, yanzu kuma mata diya ga muna duk mun zo mun taru tsakaninmu da mun zo kamar da wajen mazajenmu. Akwai kayan aiki, alhamdulillah, babu faduwan gaba, komi ta Allah ce.
Wallahi sai dai mu ce mun gode ma Allah, muna jin daɗi. Wallahi hannu mu yana sama, tunda mun ji daɗi so za mu mazajen mu suna dashi. Da muna faɗuwa gaba, amma yanzu alhamdulillah rabbi alamin. Wallahi yanzu kayan aiki ne suka samu na sosai.
Mun samu avion, mun samu motoci, mun samu kayan aiki. Wallahi yanzu abin da muke fata, Allah kiyaye mu da su.
Sai dai duk da ƙarfafa matakan soja da gwamnatin Nijar ta yi a jihar ta Difa, tare ma da mayar da waɗansu dubannan 'yan gudun hijira na cikin gida a garuruwansu na asali, har yanzu zama a waɗansu ƙauyukan yankin na Difa ya faskara har a kusa da birnin na Difa. To amma wannan ɗan majalisar dokoki a jihar ta Difa ya ce suna kyautata zaton lamurra za su sauya nan ba da jimawa ba a sakamakon ƙarin waɗansu matakan tsaro da ya ce gwamnatin ƙasar ta Nijar ta ɗauka a baya-bayan nan.
Ya kawo jama'an tsaro, balle ma musamman Garde Nationale, wanda ya kawo 1000 ya aje su wannan dan su sare kauyukan na mutane nasu koma. In kun gane duk garuruwan da in kun kai garin empty, amma akwai sojoji. Menene niyan shi? Wannan soja namu su tashi su zo su sare ƴan uwansu da jama'a su ne, tunda sojojin duka yaran mu ne, na garin mu ne, kannun mu ne. To kenan su saya bisa garin su, uwayen su da gwanin su su koma garin su.
'Yan Najeriya sama da 250,000 ne dai ke samun mafaka a jihar ta Difa tun bayan barkewar rikicin Boko Haram. Kuma wasu daga cikinsu da suka tsero daga Malam Fatori shekaru 8 da suka gabata da na kicibis da su a birnin na Difa sun bayyana halin da suke ciki da kuma fatan da suke da neman komawa ƙasarsu nan ba da jimawa ba.
Mun sha wahala sosai a cikin wahalar da muka sha har muka tashi garin da muke muka zo an ƙone mana kayayyakin mu gaba ɗaya, wayansu ƴan uwanmu ruwa ya kashe, wayansu Boko Haram sun kashe, duka haka mun ga wahala na, amma Allah ya kawo mana sauƙi ta yanzu. Muna ne muna jira gwamnan mu ya zo, gwamnan Borno ya zo, muna jira alkawari da ya ɗauka mana zai maida mu, ya maida mu muke sai zaka muna jira shi.
Yau shekara go 8 zuwa mun nan Difa. Sanadiya Boko Haram sun kore mu sun zuwa nan. Mun zo cikin wani yanayi ba daɗi. To amma mun zo Difa, alhamdulillah.
To tun da ka zo na me kake yi?
Ina aikin kifi nan garin nan. Muna siya kifi muna kaiwa Najeriya, muna sayar nan garin.
Na'am. To mun san cewa ya halin garin naku can yanzu, ba ku yau ku koma?
To muna sama ga Allah. An kai na farko ɗaya kuma na biyu ba kai ba, insha Allah mun sama nan da wata 2 ko zan ta gidan mu insha Allah.
Wannan dai shine karo na uku a ƙasar shekara ɗaya da shugaban ƙasar ta Nijar Muhammad Bazoum ya kawo ziyara a cikin jihar ta Difa a ƙoƙarin da yake na kawo ƙarshen matsalar tsaro da mayar da 'yan gudun hijira na cikin gida sama da 260,000 a garuruwansa na asali.
To gaida Gazali Abdu Tasawa. Masu kallon mu, sai mu shakata da wannan waƙar ta Muhammad Bazoum, shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar.
Yawwa. Sama kai. Yawwa.
Talaka naka, Masu kuɗi Kasuwa ma naka, Manoma naka, Kaji naka, Marayu naka, Sai ka damu domin muna neman Bazoum Muhammad gai da ɗan baiwa, shugaban ƙasa mun bi.
Duk mun bi. Sama kowa ya bi. Duk mun bi. Kowa ya bi. Duk mun bi. Kowa ya bi. Kowa ya bi.
Alkhairi ya zo 'yan ƙasan Nijar mun bi. Yau Nijar shugaban ƙasan yau mun samu. Bazoum Muhammad, al'umma muna kowa ya bi. Alkhairi ya zo, shugaban ƙasa mun samu. 'Yan Nijar shugaban ƙasan yau mun nemo. Bazoum Muhammad, al'umma muna kowa ya bi. Mai kare ɗaura karanka tun daga kura ta zo.
Shugaban ƙasar Nijar, mulkin ka kuma kowa zai so.
Muka yarje mun bi ka al'ummar Nijar kowa.
Mai biɗar adalci da tausayin talakawa.
Na Hajiya Hadiza jarumina.
Zai wadata 'yan ƙasanmu da ilimi kuma.
Ba wannan kaɗai ba, to har da ma aiki.
Mai ƙoƙari da shi da kyawun niyya ne.
Kuma Na san haka, Allah kuma sa'a.
Alkhairi ya zo 'yan ƙasar Nijar mun bi. Yau Nijar shugaban ƙasan yau mun samu. Bazoum Muhammad, al'umma muna kowa ya bi.
A gaida babban babba, kafi ƙarfin babba.
Ka wuce ai masu ka kafi ƙarfin sara.
Mai taimako ai ba shi fata.
Taka lafiya.
Mai ilimi zo zo ka damu.
Taka lafiya.
Mai haƙurin al'umma.
Taka lafiya.
Kai muke so, kai muke ta sauraro. Mai gayya mai aiki.
Taka lafiya.
Jinin talakawa mai je To ko da su ko ba su, mulkin Nijar sai kai.
Taka lafiya. Insha Allah.
2021.
Alkhairi ya zo 'yan ƙasar Nijar mun bi. Yau Nijar shugaban ƙasan yau mun
Dawowa. A nan Najeriya kuwa, wani marasa imani ne ya kwalkwale idanun wani saurayi domin yin tsafi da su, wanda kuma tuni dubunsa ta cika, inda hali yanzu ma suna tare da jami'an tsaro suna masa bincike.
Sunana Ezekiel Isaac, ina da zama a Rafin Zurfi, daidai Benko Junction. Laifin da na yi ne ba zargi ba ne, na kira wani yaro ne akan ya zo min aiki, da ya zo yana so min aiki, na ruɗe da shi ne kawai, ba wai aiki da yi min ba. So na zo na je jeji da shi, muka je muka zanna kamar minti 30. Sai da muka zanna minti 30, sai ya ce kai fa shi fa ya gaji don ran Thursday ne, shi dai koma gida. In ya koma gida, yana so ya dan ayyuka tukunna, so dai koma gida. Sai na ce mishi to shikenan, ya dan jira don kayan aikin ba su zo ba. Abin da muka yi da shi kenan, daga garin tafiya ne na ce mishi to mu tafi. Zuciya na ya riga da ya bani cewa ba wai ina son kashe shi ba ne, amma ni ina tunanin cewa in ma na ciccire idanunsa ba zai ma recognize nawa ba, don ba mu ma zana da shi ba. Tun da muke ba mu taba zama da shi ba. Sai dai kawai zo ne kawai ya wuce, kuma ganin nan da nake ganin shi bai wuce sau biyu ba. Sai na sa mishi cable a wuya, sai na ja shi ya suma, shine na ciccire mishi idanunsa. Guda biyu na cire.
Me baka tunanin ka cire mishi ido tun farko?
Tunanin abin da yasa nake so in cire idon shi, don an ce min ana yin bente ne da shi, kuma na tambaye shi wannan, na ce mishi da gaske ne ana yin bente? Na ga wa abokina, na ce mishi don Allah ya neman wanda yake yin bente, kuma aka kira shi ya ce eh, da gaske ne yake yi. Da na bashi kuɗi for the first time, ya min ba shi ba, wancan yana tare da shi dan uwan nan. Na biyu din da ya zo sai dan bani wasu guru ne guda biyu haka, sai ya ce min in sayi turaren binta in yi ta sa su, wai shine bente. Wannan brother na ya tambaye shi ya ce da gaske ne ka san cewa wannan abun da ya aiki, karfa ka sa wannan mutumin ya tashi daga Bauchi kullum ya zo Amfare ya zo Dawakin nan bai abun nan ba. Ya ce mishi wannan kam shine tabbataccen abin da yake akwai. So abin da ya sa ni kenan, ni ba abin da nake so in yi shi domin shi sai dai ko sata. Sata ne kawai, ba komai. Don kawai ba wani abu ne, mutuwan zuciya ne da kuma rashin godiya ga Allah. Domin ni mutum ne wanda na yi aiki a Ondo State shekara 8, ina kai yara a gurin. Yaran nan na je zan ba wa mutane su yi aiki da shi, bayan suka yi aiki shekara ya kare sai in tara su mu zo gida. Na ji ba daɗi.
Lokacin da za ka yi aikin, ya ka ji lokacin da za ka cire mishi?
Tunani na baya wurina. Don ba dan ɓoye maka gaskiya ba, tunani na kan baya wurina. Ko ma mene lokacin bana tunanin cewa zan yi shi da wani fargaba. Bana shan wani abu daga kawai ka san na shiga, ni bana shan giya ma, sai dai kawai harka ne kawai na shiga na sha ruwan giya ne kawai, amma bana shan wani abu. Bana shan wani abu. Yanzu ina nadaman abin da na yi. Ban ma san me dan ce da dai sa a ce yaron nan ya ji saukin shi ba. Don na riga da na gama da rayuwarsa, na cuce shi. Ina da aure, ina da yaro guda ɗaya.
Yanzu idan aka ce an yi ma yaron ka haka, ya za ka ji?
Ba na jin daɗi. Ko da an yanka mishi hannu ne, ko da ma jini ne ya fita jikin shi, ba na jin daɗi. Wannan abin da na yi dai kawai kayan duniya ne da rashin godiya wa Allah kawai. Amma baran saya in ce a'a zan yi karya wani ko kuwa in ce a'a ga wanda ya sa ni a wannan abun, babu. Ni ne kawai na kai kaina a ciki. Ni da wannan ne. Ga shi wanda dama dai mana aikin. Shi ne abin da muka yi.
Waye ne zai muku aikin?
Ga shi na a tsakiya.
To Allah ya kyauta, ya kuma ƙara mana imani, da kuma fatan masu aikata wannan aika-aikan su yi tsoron Allah su daina. Yanzu kuma bari mu doshi jihar Kebbi, inda ga jihar Kebbi ɗin wakilin mu da ke can, Kabiru T. Muhammad, ya kuma da rahoto akan tashin maniyata jirgi sawu na huɗu a jihar ta Kebbi.
Jirgi sawu na huɗu na alhazan jihar Kebbi ya tashi zuwa ƙasa mai tsarki, inda ya ɗauki mutane 431, wanda ƙananan hukumomi suka haɗa da Danko Wasagu, Ingaski, Fakai da kuma ƙaramar hukumar mulki ta Yauri. Inda wannan jirgin ya ɗauki gamman delegate wanda ya haɗa da mataimakin Amirul Hajji, wato tsohon gwamnan jihar Kebbi Sa'idu Usman Nasamu Ɗakingari tare da tawagashi, inda tare da kwamishinan ƙananan hukumomi da masarautun gargajiya Honorable Hassan Shalla Gwandu, shi ma yana cikin wannan jirgin, inda suka tashi zuwa Madina. Jirgin ya riga ya ɗaga, babu dai wata matsala da alhazanmu sun ka samu, inda dai waɗannan alhazan an kira su fiye da kwana 4, kuma suna roƙon waɗannan maniyatan su yi ma ƙasa addu'a saboda matsalolin da ke ciki na sha'anin tsaro da kuma wannan siyasar da ata yi, su wa ƙasa addu'a na Allah ya bamu shugabanni na ƙwarai. Ƙarshen rahoton kenan.
Kabiru Muhammad, Al'umma TV, daga jihar Kebbi, tarayyar Najeriya.
To da fatan za a yi haji mabaruk. To ko da yaushe idan maniyata kan yi harama zuwa aikin haji, hukumomi da malamai kan ta masu nasiha da zamo 'ya'ya na gari a ƙasar Saudiya da inda suka samu kansu. Amma sai ka iske sau da yawa wasu maniyatan wa'azin ya bi ta bayan kunnuwansu, kuma da yadda ya faru a wannan makon a birnin Madina, inda wasu da ake zargin 'yan Najeriya ne wato suka ta dambe akan rabon dabino, wanda kuma Larabawa suna ta masu dariya.
Najeriya. Wallahi Allah sauke mana ya rabu. Ka duba ana faɗa, ka duba, ka duba, ka duba ana faɗa kan dibino. Ka duba, ka duba wani ɗan Potiskum, kai ɗan Potiskum, ka duba wani ɗan Potiskum, ka duba wani Allah yana faɗa kan dibino. Ka duba wani ɗan Potiskum yana faɗa, yana faɗa kan dibino.
To Allah ya sauke, da kuma fatan maniyata da duk wani ɗan Najeriya da zai bar Najeriya zuwa wata ƙasa zai ji irin kiran da aka yi masa na zama jakada na gari, domin ya haka shine ƙara girmama kanka da kuma girmama ƙasarka Najeriya.
A yayin kammala wannan shirin namu na Tumbin Giwa, mun samu rahoton cewa wata gobara ta ɓarke a bayan asibitin King Fahad da ke anguwar Samaru da ke Tudun Wada, garin Gusau. Shirin Tumbin Giwa ya samu zantawa da bawan Allah.
Sunana Bashir Tukur.
Malam Bashir Tukur, wannan ibtila'i da ya faru misalin ƙarfe nawa ya faru?
To, ta faru shiyoyin ƙarfe 4 zuwa 5 na yamma ranar Lahadi.
Bisa rahoton da muka samu daga bakin Malam Bashir Maradun mai wannan gida, gobarar ta faru sanadiyar babu kowa a wannan gida lokacin da wannan gobara ta faru. Shi yasa aka samu ɗimbin asara ta dukiya, amma babu asarar rayuwa a ciki. Muna fatar Allah ya kiyaye gaba kuma ya maida alheri. Shirin Tumbin Giwa, Ali Bulala daga jihar Zamfara.
To masu kallon mu, da kuma haka muka zo ƙarshen shirin na Tumbin Giwa na wannan makon. Sai wani makon idan Rabbani ya kai mu, inda insha Allah za mu zo muku da wasu abubuwa na daban. A madadin wakilanmu da kuka ji muryoyinsu, da kuma duk wanda ya taimaka wajen ganin wannan shirin ya zo muku a akwatin talabijin naku, da kuma shugaban wannan gidan na talabijin ta Al'umma da ke nan Gusau a Zamfara, Najeriya, Malam Bashir Sanda Gusau, Yahaya Buhari Bungudu ke cewa salamu alaikum, sai wani makon idan Allah ya kai mu.